أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له. فمن تطوع خيرا فهو خير له. وأن تصوموا خير لكم. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
Yau 18 ga watan 8, watan Sha'ban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Suratul Baqara, aya kuwa wajen ta 183, inda Allah ta'ala ke ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ma'abota imani, kira ne khas ga muminai. Kutiba alaikumus siyam, an wajabta maku azumi, kama kutiba alal ladhina min qablikum, irin yadda aka wajabta wa na kafinku, la'allakum tattaqun. Wannan kuwa an wajabta muku don ku samu tsoron Allah, don ku samu taƙawa. Azumin nan ba wani mai yawa ba ne ba, ‘yan kwanuka ne, saboda Allah ya sauƙaƙa addini iyakacin sauƙaƙawa. Ayyaman ma'adudat, kwanuka ne ƙididdigaggu, ba su kai a ce wasu ‘yan watanni ne. A'a, ba ‘yan watanni ne ba ko ‘yan shekaru, ‘yan kwanuka ne. Allah rahim. Faman kana minkum maridan, banda nan sauƙi akan sauƙi, bayan nan rangwame. Faman kana minkum, faman kana maridan minkum, wanda bai da lafiya a cikinku, au ala safarin, ko tafiya ta same shi, yana kan tafiya ko tafiya ta kama shi, fa'iddatun, sai ya ƙididdiga min ayyamin ukhra, wasu kwanukan sai ya azume wannan wanda isha da ya tafiya, ko kwanukan nan da ya ciyo sai ya ƙirga wasu kwanuka kwatankwacin su. Wa alal ladhina yutiqunahu fidiya, kuma yana zama dole kan masu iya azumin nan da kyar. Matsala ta kai ba su iya azumin, to nan sai su ba da fansa. Ta'amu miskin, abincin miskini, sai su ba da ainihin abinci mudu ɗaya a kullum. Faman tatawwa khairan, wanda ko ya cije ya daɗa alheri, ya yi azumi a tafiyan, ko ya cije ya yi shi da mata gugu, fa huwa khairul lahu, alheri ne gare shi. La'alla yasa Imam Ahmad ina azumin nafila ma ya shan ruwa, ga jini a jikinsa, ya ce ba zai sha ba. Wa an tasumu khairul lakum, ku yi azumin nan shi yafi alheri a gare ku. In kuntum ta'lamuna, inda kun san irin lagwada da fa'ida da kyauta da ni'ima da nasara da take cikin azumi, da kun yi shi. Dukka mai tafiyan wanda ma zai cije ko da mata gugu kai azuminsa ya yi, sai dai amma kada kai kashe kansa fa. Yawwa. Ya kuma salam. Ya daɗa azumin, banda wannan akwai ƙari ai. Akwai ƙarin azumin na filfilu ga su nan. Tatawwa ko ya sadaukar da ransa a tafiyan ma kaga yi yayi ba a ɗora masa bai dage yayi. Ya fi. To wannan duka bayanai suna nan kan hanya. Wannan gundarin baƙin kenan. A ciki ma hatta akwai kalmomi da kake neman bayaninsu za su taimaka ma wajen fahimtar ayan. Wato faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Hisa ai can da na tashi kawai na damƙi shaharu Ramadana. Sharhul kalimat kutiba, wannan ma'ananta furida wa uthbita, daidai da daidai suke. As-siyam lugatan al-imsak, kamewa.
Kawai ko me kai, inni nazartu menene as-saw lirrahmani ainihin sauma. To haka alwashin duk abin da ka kame, magana ka kame, abinci ka kame, me ka kame, sau al-imsak. Wal muradu bihi huna, amma abin da ake nufi da shi a nan istilahin alqur'ani, al-imtina'u 'anil akli wash-shurbi wa gishiyanin nisa'i min tulu'il fajr ila ghurubi shamsi. Wannan shine azumi istilahan. Saboda kana shine wal muradu bihi, abunda ake nufi da shi a nan, al-imtina'u anil akli, kamewa daga ci, sha, tarawa da mata tun hudowan alfijiri zuwa faɗuwar rana. Kullum aka ce meye saumu, hadha huwa saumu istilahan aw as-sawmu inda al-muslimin. Al-imtina'u anil akli wash-shurbi wa gishiyan an-nisa'i min tulu'il fajr ila ghurubi shams. Akwai naharu nan abun da ake karawa bi niyyati imtithali amrillahi ta'ala bihi, da niyyan aiwatar da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala da yin haka, tunda innamal a'malu binniyati. Ai ma da aiwatar da umarnin Allah, aw bi niyyati taqarrubi ilaihi azza wa jalla, ko da niyyan neman kusanta. Mutum ya kame daga cin nan da shan nan hudowan rana zuwa ta faɗi da niyyan Allah yadda da shi. Yana son ya daɗa kusantan Allah duka. Sai kalma ta gaba, ayyaman ma'adudat, 29 aw 30 yawman. Duka duka kwana 29 ko kwana 30. Ya yi yawa kenan ƙarshe kwana 30. Bi hasabi shahari Ramadana, daidai yadda watan Ramadana ya kama. Kaga ba a kiran azumi da wani wata daban sai na Ramadana. Haka Allah ya kira shi, haka manzon Allah ya kira shi, haka al'umma bayan manzon Allah suka ci gaba da kiransa a musulunci. Ramadan. Fa'iddatun min ayyamin ukhar. Ay fa'ala man aftara, ya wajaba kan wanda isha li udhril maradi aw safari, fa alaihi siyamu ayyamin ukhar. Ya wajaba siyamu ayyamun ukhra, azumtan wasu kwanuka, bi adadil ayyamin lati aftara fiha, da adadin kwanukan da ya sha. Kalmar yutiqunahu ay yatahammalunahu bi mashaqqatin, suna fama da azumin da kyar saboda tsanani, likibar sinnin, saboda yawan shekaru, aw maradin, ko rashin lafiya wanda la yurja bur'uhu, wanda ba a sa ran zai warke. Ciwon da zai warke wannan mutum ba zai sha ba, sai ya jira har Allah ya warkar da shi. Bana ko baɗi, dama tun farko ciwo za a duba zai warke ga zaton mara masu magani ko ba zai warke ba. Shi dai su me yake da suna tsufa ba a warkewa, wanda riga tsufa shi kenan. Amma wancan ciwo shi ma akwai ciwon da malaman ciwo kan ce wannan ciwo in kaga ka warke sai dai kaddara. A da ya sanya ya maka kuma dai ka ci gaba da bautan Allah, don dole su gaya mutum gaskiya ga halin da ke za ka iya warke, amma wani abu ne daga Allah. Amma dai ga dukkan alaman magani irin wanda aka sani zai wahala ka warke, sai dai ba mamaki kai da rai. To wannan shine ake cewa zai ciyar, ba kawai mutum da lafiyarsa ba a ce ba zai ciyar. A Fidyatun la aka ne ko? Fidyatun ta'amu miskin. Wato zai ba da fansa, wato ciyar da miskinai. Fal wajibu ala man aftara li udhrin. Abunda yake dole ga wanda ya sha wannan azumi don uzuri. Mimma zukira, wanda aka faɗi, an yi ta'ima ala kulli yawmin miskina. Tsohon ne ko tsohuwa ko mara lafiya. Na'am, wala qada alaihi kafin babu ranko a kansa, na'am. A'a, mishi me zai hana mutum ba zai yadda Allah ya ce ba? Ai idan Allah yi magana kawai to shine maganan Allah, shine tarbiyya. Ya Allah ce yi kaza, ka ce to. Bar kaza, ka ce to. Wannan in ka ce na hausan yara na ce an gama na bari. An gama na aikata. Haka shi kullum taken bawa yake. Bawa na Allah. Kada ka je wajen tambaya kila ka fusata wanda ya faɗi. In shi bayani ya koro bayani ya ce to kaza kaza haka. To kaga misali yanzu ai a me yake da suna a hankalance ma da hankali za ka ɗauka kullum ka ba da ɗaya ya fi a ce ka ba da su gaba ɗaya. An fi sa ran babu da akwai. Sai ka ce za a tara gaba ɗaya, sai ce eh, to yanzu duk gaba ɗaya wanda zai azumin sai ya tara na Ramadana gaba ɗaya ya yi, shi kuma bai da Ramadana. Kaga nan daga nan za a fara tunanin ce to yanzu ya za a yi, wallahi gashi ba ni da shi, gashi kuma zan fara azumi, gashi ni ban da abin da zan ba da, kuma an ce sai a ba da gaba ɗaya. Isa a yanzu duk tambayan da za ka yi amsa kawai za a baka, amma da zamanin addami ne da ka jawa mutane. Da ya ce eh, ai sai an tara shi gaba ɗaya an bayar sannan za ka fara. Amma a ce maka ka je aka yi shiru, tunda aka yi shiru ka ce shi kenan kawai ɗauki mudu nabi ka bayar, ɗauki wancan ka bayar, ka yi azumin ka bayar, me wahalan ka? Kullum kana ɗauka kana bayarwa kana daɗa jin daɗi. To haka kamar ne wanda aka ce masa hajji ya wajaba ga mutane, sai ce ya Rasulallah, ya Rasulallah, sau ɗaya ko kudu shekara. Ya yi shiru ya kalla sai ce da na ce muku kullun shekara, da na ce muku eh da ta waje ba kanku, kun ba za ku iya ba. Ku tsaya inda na tsayar da ku. Sai ga aya ma daga baya mai ainihin tana cewa la tasalu ashiya'a an ashiya'a in tubda lakum tasukum, la tasalu an ashiya. To ku tsaya nan. Saboda haka nan in kai azumin nan aka kai azumi ana shan ruwa, kai kuma ka fito da mudu ka ba da. La qada'a ainihin alaihi, mutum ba zai biya ba. Na'am. Eh? Eh, shine aka ce mudu na ɗaya. Eh, iya abincin da ake ci a garin. Ko abincin da mutum yake ci. Faman tatawwa khairan, wanda ya daɗa tambayan ainihin igala shi ma yayi azarbaɓi. To dai ka san at-tatawwu ƙarawa. Khairan wanda yake na alheri, ya ce ai zada alal muddaini, ya ƙara akan mudun alal muddaini, ai aw at'ama akthara min miskinin, ya kai mudu bi ko iciyar da sama da mu miskini ɗaya, fa huwa khairul lahu. Saboda domin ana son mutane su zama karimai, masu kyauta, masu muru'a. Da kwai naharu. Halil wajibu muddun aw muddani? Shin abun da ke dole mudu ɗaya ko mudu guda biyu? Shi ma da irin kusan tambayan ɗan uwan ɗayan ne. Shi ma da za a ce kaga a can yadda aka batta shiru aka ce a aikata kaza, to sai kai abin da ya sauƙaƙa kawai. Wa fidiyatun ta'amu miskin. Kaga da nan aka tsaya Ka je ka yafata a tafin hannunka ka bayar yayi. Amma da ka je kana mudun nabi ce a 10, kaga da ta zauna. Sai dai na ce muku yanzu ba dama a ƙara ba dama a rage, amma dai tambayoyi ne ba za su ba su ba da ma'ana, kuma ma ana cikin magana. Kamar a ce maka Allah ya gafarta malam, bismillah ga abinci, sai ka ce har da miya ko ban da miya? Ka yi shiru mana ka ji mai zai ce ga abinci, sai ka zauna kai amfani da golonka, abinci ko dole har da miyan nan. Bai daga cikin tambayoyi na mai fasaha ya ce har da miya, ga abinci. Ko ci kai aka ce don me za ka ci abinci, ya ce ai miya ce a garinmu. Kana garin ku ba miya ba. Kuma ta zauna. Kuma duk duniya masu hankalin duniya baka saba ba. To haka. Da ɗan ku tsaya ku ji karatun tukuna kafin tambayan. Ba wai ana gudun tambaya ne ba, ƙirga tambayoyin ka kaf ka yi, za a amsa maka so da ga hukunci ko ban sani ba. Da dama akwai tambayan da in kai shiru sai ka ga baka da buƙatar tama. Amma dai abin da aka faɗi ka ji shi, in an gama ka ga za a tashi wani abu naka bai fito ba, ce to na bai fito ba. Ina jin ko sai a gaba, kila ba zan je rana ita yau ba, ko za a taimake ni a ɗan faɗa min shi. Saboda haka nan can da aka ce za da alal muddaini shine aka ce halil wajibu muddun, kaga wahidun kenan, aw muddaini, wannan khilafun a tsakanin masanan. Famin fuqaha'i, daga cikin malaman shari'a, man yara muddaini, akwai mai gani a ba da mudu biyu. Wa minhum man yara muddan, akwai mai gani mudu wahidan. Yanzu tukuna me mudu? Wal muddu alhafanatu bi hafanatir rajuli al-mu'tadili bayna al-qasri wat-tul. Shine hafana. Ainihin hafana shine tafi. Bi hafanatir rajuli, tafi ya hada ba guda ɗaya ba, ya hada ya haka da hannunsa. Ba a neman dogo can, ba a nema ko mai ‘yan hannaye ƙanana ƙanana, mutum tsaka-tsaki, kullum umuru awsatuha. Kuma in za a yi ko doka za a sa, za ga tafi dukan ‘yan tsakiya, ‘yan tsakiya suka fi yawa. Sauran wanda ya zo ya saɓa wa iya, ya saɓa wa al'ada, sai ga hukuncinsa ya biyo daga baya. Wanda ya zo ya gaza bai kai su ba, sai ga hukuncinsa ya bullo daga baya. Amma farkon doka za ta doki mafi yawa ne. To sai ka ga mutum yana nan ana ce ga doka kaza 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 kaza, sai ce to na me kaza fa, to me kaza fa, to me kaza fa. Da za ka yi shiru za ka ji an rakito shi. Wanda ya tsaya daga ba bai karasa zaka ji maka ga nashi. Mu uzami idan suka fita kaga sauran sai su biyu. To saboda haka nan haka ainihin me yake da wannan shine ta'rifin mudu. Na kau da gari na gaishe alhafanatu bi hafanatir rajuli, da ɗiban mutum almu'tadili bainal qasri wat tuli. Wannan haka kaga nan da aka ce khilafun ɗinan nan aka bar shi. Malamai wasu sun rinjayar da kaza, wannan sun rinjayar da kaza. Yanzu me abun yi? Kaga kai akwai mai son yi ƙoƙari, yana ga in mudun nabi ba ta yi abu na ɗinsa ba sai ɗauka ya ba da biyu. Wanda ya tsaya kila mudu nasa kenan guda ɗaya ƙarfinsa kenan, sai ce Allah na gode ma da aka ce ɗaya ma ya yi, dama ɗayan ne nake da shi. To kaga haka. Yanzu a koma inda aka taso. Muddai ne. Ga nan gaba ɗaya sai ce khairan ɗin can kaga yasa kaga yanzu khairan faman tatawwa khairan. Kaga wanda ya bayar da suka kai biyu kenan. Wanda ya ba da wanda ife biyun wannan yafi a gare shi. Aw at'ama akthara min miskini, ko ciyar da sama da miskini na dai ma yashi fa huwa khairul lahu. Wa an tasumu khairul lakum Ko su wane ne, asiyamu ala man yutiquhu. Yin azumi kan wanda zai yi shi da kyar, walau bi mashaqqa, khairun min al-iftar, ya fi wanda ya sha ma'al ta'ami. Kullum a ce kar ka tsaya daga baya. Tun kafin a ba da uzuri kana nema ba da ni fa ba zan iya ba. Ni fa ba zan iya ba, a'a, har kowa ya iya. Kai ma ka shiru ka danna, idan ka sare sai ka ce to ya Allah, wannan shine ƙarfi na. To nan kaga kalmomi dai kusan ma nassin na nema ya fito a cikin kalmomi. Sai mu shiga ciki. Fa ma'anar ayataini, ma'anan ayoyin nan guda biyu. Lamma hajara rasulu sallallahu alaihi wa sallama ila al-madinati wa asbahat dara islam. Lokacin da ma'aiki salawatullahi wa salamu alaihi yayi hijira zuwa garin Madina. Wa asbahat Madina ta wayi gari daral islam, headquarter na musulunci. Gwamnati nan ne headquarter daular musulunci, Madina. Yanzu musulunci ya kafa gwamnati. Saboda haka nan yanzu sauran dokoki za su fara sauka, waɗanda suke aje za a fara zartar da su daban-daban, yanzu tarbiyya za ta miƙe. Akhadha tashri'u yanzilu wa yatawala. Haka dokoki suka dinga sauka suna bibiyan juna, sai wannan bayan ta wannan kaɗan-kaɗan. Fa fil ayati sabiqa, a wayannan ayoyi da suka gabata, kana hukumul qisasi. Ai ganin aka ya samu hukuncin qisasi. Ana gama qisasi sai bayanin wal wasiyya. Ana maganan wasiyya wa muraqabatillahi fi dhalika, sai ga maganan kiyaye Allah, mutum ya bauta Allah ka annahu yarahu. Bayan nan imani ya zauna, haƙoƙin jama'a na zama, wa kana min a'azami ma yakunu fil mu'min, da ya zanoto daga abun da yafi girma ga mu'mini. Ma abun da ya kasance a'azamu fil mu'mini min malakati taqwa asiyam, na samun mallakan taqwa shine azumi. Yadda mutum zai samu tsoron Allah, to azumi shine hanyar da tafi girma wajen ba wa mutum tsoron Allah, ba wa mutum takawa, azumi ne. Fa anzalallahu ta'ala farada siyam. Shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da wajibcin azumi fi sanati thaniyati lil hijrati, a shekara ta biyu da yin hijira. Fanadahum bi unwanil iman, sai ya kira su da taken imani, ya ayyuhallazina amanu. Zallan masu imani ne. Kaga an haɗu a Madina wa'annan muminai da aya huɗu aka yi bayaninsu. Wa'ancan kafirai da aya biyu aka yi bayaninsu. Wa'ancan munafukai Yahudu wacce tsaya kwaran kwaci munafukai da aya 10. Amma wannan kira na muminai ne zalla. Muminai ku ne abokan tafiya. Za a iya haɗuwa dama a yi kwatsam, ga wa'annan ga wa'annan, gwamnati dai ta musulunci ce. To ku muminai ga aikinku. Ga ainihin ana kiran ku, Allah na kira, za a ba ku wata tarbiyya ta musamman. Za a ba ku wani training na musamman, certificate ɗin da zai sa ka halarci wannan training, wannan workshop, to imani. Ya ayyuhallazina amanu, munafukai ku zauna, mushrikai ku zaman ku, arna ko ku zaman ku, Yahudu da Nasara ba da ku ba. Wa a'lamahum, aka sanar da su annahu kataba alaihi musiyam, an wajabta musu azumi ko kutiba alaihi musiyam. An fa Ɗora musu a azumi. Kama kutibahu kama katabahu alal ladhina min qablihim, kamar yadda aka ɗora azumin nan kan mu'minan da suke kafin su. Min al-umam as-sabiqati faqala kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum. Wa allala zalika, aka kawo dalilin da isa aka wajabta azumin. Bi qawlihi la'allakum tattaqun, wannan don ku samu taqawa, don ku samu tsoron Allah. Tunda Allah na ce ku kiyaye shi. Allah ana ta du'a, Allah ka ba mu tsoronka. To ga yadda za a yi a samu tsoron Allah. Da dama ma masu tambaya sukan tambaya, yara masu fasaha, masu ƙwaƙwalwa, wanda suke da hasken imani, wai malam, malam, ya sa a ji tsoron Allah? Har yi tambaye ka tambayar da baka iya ba da amsa. Malam, malam, ya sa a yi ni ma ina zaune na karatun Qur'ani in ji na kuka? Ci gaba da azumi. Ci gaba da neman sanin sunayen Allah. Ci gaba da sanin siffofin Allah. Wannan zai sa ka kai martaban da ka annaka tarahu. Kana kai martaban ka annaka tarahu, ai kuka sai ka nemi abun nan ɗinsa, domin kusan sai ya yi maka gurbi. Tattakun ai liyu'iddakum bihi, don Allah ya tanada ku, ya horar da ku da azumi littaqawa, don ku samu takawa. Azumi babban ibada ne. Allati hiya imtithalul awamiri, taqawa shine saba aiwatar da umarni. Yau baka gani ba, ai ma'ana kana gani sai a ce mu yi kaza sai mu kasa. Nuqaddimu rijlan wa nu'akhiru ukhra. Ku tsaya mu aikata kaza, wani ma na iya ce ba za mu iya ba. To in mun kasa yanzu ya za a ce ba za mu kasa ba, mu ce kawai. Rashin tsoron Allah ne kansa a ce mu yi kaza mu ce ba za mu iya ba. Duk abun da Allah ya samu shi ike mana aikin. Da ya ce mu yi kaza, idan muka tashi za mu yi sai ya taya mu mu yi. Ba mu muke yi ba. In wayonmu ne, kuɗinmu, zalla dubaranmu, wani haɗin kanmu, wani ƙabilanci mu mai ba za mu iya ba. Yanzu ko kai da kake zaune a masallacin nan sama da shekara 20, in an ce maka mu muka yi masallacin nan, ai za ka ce kai. Tsakani da Allah ba mu ne muka yi ba. Allah ne ya yi. Sai dai ba wanda zai ce ni ne, ba shi. Mun ga masallaci ne kawai. Ba faɗowa i daga sama ba, a'a, an zo za a sai rodi muka ce to mu ta sayi. Mu ta sayi, ba a ce rodi 100 kaza guda kaza, wannan 100 kaza, wannan 100 kaza, haka zo muka gabatar je muna ce akwai jirgi mai kaza, akwai jirgi mai kaza, akwai jirgi mai kaza, akwai wani ɗan ƙwarya-ƙwaryen jirgi, shi gabaki ɗayansa kaza ne. Ran da ake faɗin wani mai ɗan ƙwarya-ƙwaryen jirgi rugo da guce, malam, malam, wannan ɗan ƙaramin jirgin ni na saye shi. Ni na saye shi. Dan Allah wani ma in ya zo to yi wasu, amma wannan nawa ne. Na tafi Lagos. Ko ina ne ya tafi malam bai dawo ba. Can ya mutu. Hiya imtithalul ai wata to inda takawa ana ce i kaza faɗa Allah ke yi. Shin ba Allah ne ya faɗi ba? Yi ka bi ka'idan yadda ake ayi abun ɗin. In an ce ayi za ga akwai wasu asbabu, akwai wasu menene, akwai wasu, sai ka duba, sai ka kana da wannan cancanta shiga kawai. Allah zai kawo maka wanda su taya ka. Sai ga Allah ya buɗe abun ta inda baka yi zato ba. Wanda mutum nawa sun gwada wannan, sai dai da ni da kuɗi duk mun kasa ibadi. Mun yi imanin, mun buga, mun gani, amma har yanzu mun nuqaddimu rijlan wa nu'akhiru ukhra. Saman ko ran da za su buɗe littafi ina jin ko buhun siminti da ba ku da shi ko? Ba su da wannan, ba su da wannan, da safe kawai suka tashi din ganganci suka fara rusa masallaci, Allah ne ya yi. Aka haƙa masallaci, aka ana haƙan fandishi, wani zo ina ce musu daga cikin kafintoci, ni dai aikin kafinta a barmin. Wancan zai wuce zai ce to tun da yake dai masallacin nan za a yi block nawa ne.
Wancan na cewa na ɗauki aikin siminti. Siminti duka nawa ne. A wasu suka ce to mu kuma me amfanin mu, to mu ma mu za mu gina. Lokaci guda suka ɗaga masallacin ɗin. Ƙarami ne ba tun da daga ƙaramin misali wanda za ka ɗauka wanda ko kun kasa sai dai ku tsere. Sai dai ku tsere. To haka haka akai mu ma haka muka yi. Aka tara rodi, aka tara bulok, aka tara muna tsoron mun rasa yadda za mu yi, iska ta ba mu sa'a. Kawai ta tashi ta wuce da rufin masallacin nan gaba ɗaya, muka kwana a wajen ran nan. Muna kuka. Sai gashi ya zama alheri. To saboda kanan takawa ita ce in an ce i kaza. In kana da training na azumi ana ce i kaza za ka ce sam'an wata. Wato wannan larabci ne, in an ce i kaza sai kai na Hausa to. To ka yi shi cikin walwala, cikin murna, cikin kayi sa'a kai ne, ba to ɗin cikin fushi ba. Akwai inda za ka sa yaro aikace masa wani i kaza, ka ga ce to, na haɗa fuska. Ya tafi kaman za shi kaman ba za shi ba, ba irin wannan to ɗin ba. To da walwala. Sai Allah ni ne yau Allah ya san da kai wannan matsayin zan ya kaza an gama. Hayya imtithalul awamiri wajtinabun nawahi, da barin abun da aka hana. Kar da ka ce an hana kaza ka ce yanzu ba zai yiwu ba, ba za a iya barinsa ba, mala an bar wanda ya fi shi. Ba niyya ne, ba imani ne. Amanu fa aka ce tun farko, ya ayyuhal ladhina amanu, zaɓo ku aka yi. Shin damun da zai gagare ku? Zaɓaɓɓu ne na Allah, wanda Allah ya zaɓe su, masu bin bayan Annabi Muhammad, masu bin addini, zaɓi ne daga Allah. Me zai gagari zaɓaɓɓun Allah? Dutse nashi ne, sama nashi ne, ƙasa nashi ne, ruwa nashi ne, ya ce wani ya masu sifa kaza ku zo ku yi min kaza. Ya ma za a yi ba zai yiwu ba. Ku wanke zuciya, idan kuka je za ku kuka ga yaƙiwa za ku ce Allah zunubi muka yi, tuba muke Allah, ka wanke mana zunubanmu, Allah ka taimake mu, kada ka sa wasu ne za su yi wannan aiki, Allah mu za mu yi. Ka duba, ka duba, shiga gida ka kalato ka kawo, shiga gida ka dubo, ka tuno wata tsohuwar ajiya ka ɗauko, ka tuno wani abun da ya gi sayar ka ya goshi ka zo ka sayar da shi. Duk surutun masu surutu, duk zagin masu zagi, duk ɓatancin masu ɓatanci, su ce muku mahaukata, su ce muku an zuga ku, su ce muku an ce nan duk ku manta. Eh, in dai wannan ne zuga muna son shi. Farkon wanda ya fara zuga mu Allah. Iyakacin kuro ce ya ayyuhal ladina amanu. Ai wani na cewa shi kaman ya shiga haukan an ce ya ayyuhal ladzina amanu, shi da yanzu da shi Allah yake da shi Allah yake kira, yanzu shi Allah ake kira, haba ai ba zai iya zama ba. Kaga mutum kafa na karye, menene na karance, ina yan kaza sai yunkuri sai riƙe shi. Baka jin ana kiran mu'minai, ya za ni ba zan je ba, ya ce ai baka na kafa kai zauna, dole jinya shi sai an aje wani. Amma in aka ce ya ‘yan kaza zai miƙe ne kawai a riƙo shi, sai hawaye, sai kuka. To aini ne aka ce gashi ina raye an kira mu, ce ina ban da kai. Ai ga Allah can ya ce banda bai kaza, banda mai kaza, banda mai kaza, sai hawaye. Allah ka ba mu ibani. Rashin azumi yasa ba mu da irin wannan takawa. Yanzu nan mun saba da gaddama, in an ce kaza sai ka ce a to kaza fa, kawai in an ce i kaza Allah ke magana, eh to. Amma in mutum ke magana kana iya zaba ka ce a to ya akai kaza, to ya akai kaza, Allah ke magana. To kawai. Wasu na bun nawahi, da barin duk abun da Allah ya hana. Azumi ne zai ba da wannan training. Ku ɗan koma baya kaɗan. Wa allala zalika bi qawli ku la'allakum tattaqun, ay liyu'iddakum, don ya horar da ku bihi da azumi, ya horar da ku da azumi littaqawa, don ku iya zartar da abin da Allah ya ce, barin abin da Allah ya hana, shine takawa. Allati hiya imtithalul awamiri wa shinabun nawahi.
Wannan fa shine za ce ma awdahahu wa ma abayanahu la yazigu an hadha illa halik. Lima fi siyam, saboda abubuwan da ke cikin azumi, min muraqabatillah, na kiyayar Allah. Mutum yana azumi zai ji tamkar yana ganin Allah. Wa qawlihi ayyaman ma'adudat zakarahu li yuhawwina bihi alaihim. An faɗo wannan don sauƙaƙa azumi. Ma'ana ‘yan kwanuka ne fa ƙirgaggu azumin nan. Yanzu wani yana kallon watan azumi ya danno kaman wani tashin hankali ya danno ku. Yanzu watan azumi, yanzu sauran mu kwana 14 kenan mu daina ci mu daina sha. Yanzu mai har wani ce bari in ta ci gobe domin saboda rana ita ba cin abinci. Bayan kai murna lokacin da aka ce an fara azumi, watan azumi ya an ɗaga duk wani farashin lada. Duk wani aikin lada farashinsa ya ƙaru. In ana ba da kaza to kaza ne yanzu, in ana kaza daidai da kaza yake, in ana maimakon kai murna ka ce Allah na gode ma ainihin Allah na rasa ma abin da zan yi gode maka da ka kawo ne wannan Ramadan. Kai min komai yanzu sai kawai abin da rage in ci gajiyar wannan Ramadana din. Yanzu ko da mutum tunaninsa duka duwayensa, ya Allah ka kai ni Ramadan din, ya Allah ka nuna min Ramadan din. A Ramadan ɗin nan ga yadda zan yi, a Ramadan ɗin nan ga abin da zan aikata, a Ramadan ɗin nan in Allah ya da ni ma sai na yi wa wani iftaru sa'i, sai na ciyar da wani. A Ramadan ɗin nan sai na sanya ruwa na faranta wa wani rai. A Ramadan ɗin nan, a Ramadan shin ko wata tukunya zan sayo ne in tsima ruwa in dinga ce to ga ruwan, kaga dai wannan ruwa bai da illa, ba irin na firshi ne ba a tukunya, sai dai an ɓata wancan ku kakkai ɓatacci da sha ruwan ka. Ka ɗauko ruwan ka ce wannan ruwan randa ne na musamman aka ajiye shi, amma dai kuna iya sha, amma dai wannan kun gan shi daban ne, na tanada shi. In ka sha ka faranta wa mutum rai a lokacin nunka mala da ra'ayi. Kuma ƙarshen ta kila daga bana shi kenan ba ka sake samun wata Ramadana. So kuma sannan baka san me ya auku wancan Ramadana na bara ba, kila ba a karɓa ba. In kuma an karɓa, yaya ka samu Ramadana biyu? Yaya a ce ka samu wannan Ramadana biyu? Da lailatul qadarinsa da menene kyan Ramadana nan, ai a ce ka sa shi a gaba, a ci da kai, a cinye da kai, a suɗe da kai, a kalace da kai. Dukkan wani abun da ake tsammani aikin alkhairi a ce da kai aka yi. Yan kwanuka ne yadda ake cewa za a yi Ramadan, wata rana sai gaji ana cewa yau dai kaga mun gama Ramadan. Yadda muka zauna ɗin nan mun ji zungun zungun, wai goron sallah muke saurare. An gama Ramadan ta kare kaman wasa. Li yuhawwina bihi, don a sauƙaƙa kwanukan alaihim kulfata saumi, wani wahalan azumi, wa mashaqqatahu. Idh lam yaj'alhu shuhura, Allah bai sanya shi watanni ba, wala a awaman, bai sanya shi shekaru ba. Wazada, aka daɗa sauƙaƙawa fit takfifi. Aka ce an azina lil maridi, aka ba da dama ga wanda bayi da lafiya, wal musafiri, an yuftira, ya sha ruwa, ya ci ya sha, wa ya qadiya ba'da siha, ya biya azumin nan bayan ya warke, aw al'audati, ko bayan ya dawo, in kana musafiran min as-safari. فقال لهم فمن كان منكم مريدا, wanda ya zama bai da lafiya daga cikin ku, aw ala safar, ko ya je tafiya, fa'iddatun min ayyamin ukhra, sai ya ƙirga wasu kwanuka ya biya azumin can da ya sha. Aka samu nahara ne mutataliya ne. Ai fi halati safarin, wanda ya kasance a halin tafiya, Falidha la yanbaghi liman azama ala safari. Bai kamata ba ga wanda ya yanke tafiya an yaftira hatta yugadira baladahul muqimu bihi. Sai ya bar garin da yake zaune a cikinsa. Sha'anu siyami ka sha'ani salati. Lamarin azumi kamar na sallah ne, fala yuqassiru hatta yugadira mabanil baladi. Ba zai ƙasar ba sai ya wuce garuruwan garin ko gide-giden gari. Sai na biyun ko fa'iddatun. Ai falwajibu siyamu idda, ƙirga adadin kwanuka min ayyamin ukhar, na wasu kwanukan da ya sha. Kama anna ghairul maridi, kamar dai yadda ka san wanda gairul wanda bai da lafiya wal musafiri. Shi wannan ba mara lafiya ne ba, kuma shi ba matafiyi ne ba, shi ma rahaman ta shafo shi. Idza kana yutiqu siyam, idan zai iya azumi bi mashaqqa wa kulfatin shadida, da wahala mai tsanani gare shi, an yuftira ya sha ruwa. Wa yut'ima ya ciyar ala kulli yawmin miskinan, a kullun ciyar da miskini. Kulli yawmin miskinan. Wa a'lamahum, sai ya sanar da su anna siyama fi halihi, azumi a halin mai iya shi da wuyan nan, hadhihi alhala khairu, shi yafi har da zai iya. Thumma nasakha hadha alhukuma, daga nan aka goge wannan hukunci al-akhiri bi qawlihi fil ayati al-atiyati faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Wanda yana gari ya halicci wata ya azume shi. Wa qawluhu in kuntum ta'lamuna, ƙarshen aya, yuridu ta'lamuna fawaida saw. Inda kuna sanin fa'idodin wannan azumi ad-dunyawiyya, fa'idan azumi na duniya. Watan azumi wata ne na samun lafiya, wata ne na tattalin arziki. Yanzu idan kana neman kuɗi ne, kaga kullum a ce maka a wata za ka ci 3,000, yanzu ya koma 2,000, 1,000 ya zama ƙari a kan ribarka. Sai ka tara, ana gama watan azumi kana da 30,000 a aji. Akan ba don watan azumi ba ka cinye su. To kaga daga nan sai ka a to in haka ne bari sauran watanni ma dukan yi haka. Kaga da kare an rage almubazzaranci, da an rage ainihin kullun talauci, ka ci bashi nan, ka ci bashi nan, ka ci bashi nan, duk abin da ya ja maka ranci na wannan, ranci na wancan, ciki ne. Ai kaga daga cikin abin da ake ce ma at'am ashaba'u wani wurin ku ƙwace at'am, daga cikin abin da yasa shaiɗan kan yi nasara akan mutum akwai ashaba'u. Daga cikin katanga sulken shaiɗan na 10, duk da guda huɗu ne, to akwai ta'amu a ciki, ci. Inda duk ka ce to ko ɓarna za ta, in dai ka cika kauce iyaka, to wannan za ta shige ka. Dole a rage ci, a rage ci, a matse hanyoyin shaiɗan ta inda ba zai iya samun daman zarya, ko ya yi nasara ya shiga bai iya zarya a ciki. Zai zama wani ake bai da abin da zai ci. Don haka ba zai iya tasiri akan mutum ba. Saboda kana wannan ala fa'idodi na wal ukhrawiyya da na kuma lahira daban. Wa hiya kathira, fa'idan azumi na da yawa, ajalluha al magfira ti dhunub, magfiratu dhunub, ya fi zunubai. Wa zahabul amrad, da tafiyan ainihin tafiyar da cuce-cuce, wa'annan cuce-cuce hissiyai. Wannan kenan. Hida na'am. Eh? Ban ji ba fa.
Marubun la yurja
Eh, nam nam.
can baya aka
Na gane.
shi ne kuma sai ga an zo sun kuma ta raba kuma da magana ciwon da aka ce
Ba a sa da na ji da na gane.
shi ne ciwon da ba za a
Ba a sa ran warkewa. Eh. Shi ne wanda ba wancan wanda yake iyawa da wahala.
Shine aka ce wannan in yayi yana da lada. Amma sun kasu kashe biyu. Amma ciwon da ake ganin ma ba zai warke ba tun farko, kaga wannan ba a kallafa shi. Har na kawo maganan tsufa.
Kuma shi ne ciwon da ake a yanzu. Ciwon ulcer.
Ana warkewa suka ce. Ni ba mai magani ne ba. Sai a samu masu magani. Su kuma yanzu kana taɓa su sun fara yi mana gaddama a tsakani. Ka ritsa ɗaya a wata kwana. Kullum kamar ne misalin muskilan addinin ka taso za ka yi fatawa, ba sai ka nemi wanda ya fi sani ba, wanda ya fi sanin ciwo. In ka daka ta muna duk likitoci ne. Kowa zai ce maka a ina warkewa, na ce ma ba ya warkewa. In ka kalle shi malam yana zaune ne yana sai da ciyawa. Mai sai da abin da ko ciwon dabbobi bai sani ba. Sai baka fatawa. To saboda kanan ba a karɓan fatawa a wurin wanda bai sani ba, sai likita. Shi na da ce maka kila guda nau'i kaza ce, akwai wata koriya, akwai wata baka baka, akwai wata kaza. To idan mutum ya kamu ta kaza ta riga ta zama kaza, da wuya a warke a ita, sai dai kaddara. To shikenan, to tawai da ka auna wacce iri ce, ya ce koriya koriya ce, to shikenan kai ba za ka warke ba. Yawwa, amma yanzu ka tambaya nan ba wanda ba zai baka, dukka sai sun yi faɗa da junansu, kuma cikinsu ba wanda ya sani. Haka ake amsa, an yi da mutane ku daina amsa fatawan abin da ba ku san shi ba. Ka san mutum ga inda yake, ka san ga sana'an shi, ka san shi goro yake saidawa. To amma sai dinga baka labarin bana an ƙirga sabon jirgin yaƙi. To kai yaushe ka je ka gano inda ake ƙirga sabon a Lagos ake kirgawa, ake kerawa? Ce ina ashi wancan ba a ganin sa baya ƙara. Sai dai in ya zo bayan ya zuba bama bamansa da kwana 3 shine za a ji sun fara sauka, ya wuce tuni. Shi to kuma goro yake saidawa. Kuma na ce muku mu daina haka. Nan nake can sai ce ba a bulletproof. Bulletproof yana da tsada kuma fasahansa ma sun ɓoye shi a duniya. Kusan gari uku ne biyu ne suke da wannan fasaha, sun ɓoye shi. Sai wani ce mallam baka sani ba an ci gaba yanzu ana yi a kasuwan bacci. Shi bulletproof ɗin ce na ce to shi kenan Allah sauƙaƙe. Sai wani miƙe ce ƙarya ne malam. Na ce to tsakanin ku. Ya ce wallahi malam wallahi wallahi ba a yi gashi. Na ce don Allah ka yi haƙuri da jeri ya ci ba ci ana ka bi shi ka kasuwan bacci ne wanda ake sai da bulletproof na kasuwan bacci. Ya ce mun sayo wajen guda 1,000 a gidan gwamnati, direban gidan gwamnati ne. Ya ce mun so an sayo wajen guda 1,000 ciki guda uku ne masu yi. Duk sauran 97 ko? Eh, dubu ne ko? 997 dukkan su an gwada su sun an fasa su. Uku ne aka samu masu kyau, shine aka zube su. Ni ma na ɗauko ɗaya, zo mu je ka ce je gidan nan take ɗauko ce min gashi. Akan kujera suke sashi suna zama suna abin. Na ce kila wannan na kasuwan bacci ne. Idan aka je karatu ƙarshe aka gaya ma wannan, to sai ka je ka zagaya tsakaninka da Allah. Malam likita, yaya kana da likitan ka amintacce musulmi wanda ka yadda da addinin sa ba abun nan ba. Wannan ciwo da Allah ya ɗoro min kaji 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 kaji, ce eh wannan ana son zai warke, kuma ma ni zan warkar maka da shi insha Allah. Ci gaba da yin kaza, yana ɗaukar lokaci kaza. Ke ce to shikenan, sai ka rubuta ka ajiye. Irinsa ne ake cewa idan ka zo mutuwa ta samu mutum fuju'a bai abun nan ba, ake son ƴan uwa su biya masa. Wanda ya mutu ana bin sa azumi, sama anhu waliyuhu. Tunda ba gangance ne sai a biya masa irin wannan azumin din. Shi ake magana. Na'am. Eh? Me ce? Oh, sama na saka hadal hukuma yi. Hadal hukuma nan wancan hukuncin faman kana minkum na wancan ƙirga wa'ancan abun nan din kwanukan da aka ce hadal hukum al-akhir bi qawlihi na ƙarshen. Kaga hukuncin ƙarshe fa'idatu aka ce wanda duk ya halarci gida yana gida. Kaga da ko ya azumin nan. Ayan ma za ta zo mana nan gaba ai. Eh. To Ga mu a wannan dai hidayatul ayati, abubuwan da ayoyin nan ke fahimtar da mu, ya ƙirga wajen abu biyar, la'alla wani shiga cikin wani. Ice na ɗaya dai abin da za mu fahimta a wannan aya, faradiyatu siyami, wajibcin azumi, wa huwa shahru ramadana. Wannan shine wata ramadana, ba a canza shi da wata wata da wani wata in ba dai irin wancan canjin da aka faɗi ba. Abu na biyu daga abin da ake ayoyin ayan nan ke shiryatarwa, as-siyamu yurabbi malakata taqwa fil mu'mini. Azumi na horar da samun ƙarfin taqwa. Azumi na ba mutum ƙarfin da in Allah ya ce yayi sai yayi. Idan Allah ya hana zai iya bari. Azumi ne zai mallaka masa irin wannan taqwa fil mu'mini wal mu'mina sawa. Kaga ko babu wani abu, azumi zai ba mutum takawa, ai ya ishe shi falala. Na uku, as-siyamu yukaffiru dhunuba. Azumi na kankare zunubai ƙanana ƙanana in an tuba daga manya. Li hadisi man sama ramadana imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mutumin duk da ya azumi ramadana saboda imani da shi Allah ne ya wajabta, wahtisaban don kuma neman Allah yadda da shi yayi, bai yi don yayi ba, bai yi don ganin jama'a ba, bai yi don gwada bijinta ba, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa abubuwan da suka gabata na laifukansa. Sai na huɗu daga cikin fa'idodi, rukhsatul iftari, rangwamen ainihin shan cin abinci, karya azumi ko kuma shan ruwa lil maridi wal musafiri. Nan take ce ga naharu. Ita almaridu lahu halatani, maridi na da ɗabi'a biyu, matsayi biyu. Al'ula an yakuna maraduhu shadidan, fa hadha yajibu alaihi an yaftira. Kaga shi maganar tambayanka, wallazina yutiqunahu, ciwon da ba a sa ran warkewa, an yakuna ciwon sa ya kasance na da tsanani, fa hadha yajibu alaihi an yaftira, wannan wajibi ne shan ruwa, ba za a ce ainihin ya yi shi a haka ba. Wasaniyatu na biyu, an yakuna marduhu ghairu shadidi, ciwon sa ya zama ba mai tsanani ne ba, zai iya yin sa amma da kyar. Fa yustahabbu lahul fitru, ana son wannan ya sha ruwa domin kada ya jigata ya galabaita, kila har wani abu ma isa mai shi a haka. To wannan kenan mun fa'idanta. Sai na biyar, almar'atul hamilu awil murdi'u, mace mai ciki azumi na bata wahala wani lokacin, haka mai shayarwa azumin na bata wahala. Dalla qauluhu wa alal ladhina yutiqunahu. Kaga wannan shi ma za ce kaman wani ɗan ƙarami ƙaramin ciwo ne, bai kai ciwon tsufa ba, za ta iya sha makila da mushakka. Da haka nan wannan zai shigo, za a istinbadin almar'atul hamilu almurdi'u, dalla alaihi wa ala alladhina yutiqunahu annahu yajuzu lahuma, yana halatta a gare su al-iftaru mina ma'al qada, su sha su biya. Sabani akwai mutane da suke bazawa yanzu, wai in ta sha ruwa ba in ta ciyar ba za ta rama ba. A za ta ci, za ta rama kuma za ta ciyar. Saboda domin menene? Ta yi amfani da wani sauƙi da aka samu. Don haka ‘yar tarar da za ta bayar ta taimakawa fakirai ‘yar ƙanƙani ne, mudun nabi faɗa gaya mudu biyu. Lahuma al-iftaru ma al-qada'i, duk wani hayaniya da zai taso a ce kaza ce kaza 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 ka watsar da su. Wa kadhal shaykh al-kabir, haka tsoho babba ko tsohuwa, fa innahu yaftiru, shi wannan zai sha shi amma wala yaqdi.
Shi ba zai biya ba. Wal maridu maradan la yurja bur'uhu, marar lafiyan da ainihin ciwon da ba a sa ran warkewansa kazalika. Sannan wannan ciwon ɗin, saboda tambayoyin da ake yi a kai, a ainihin ba kai za ka ƙaddara ciwon nan da ba a warkewa ba, sai dai in kai mai magani ne. In kai mai magani ne ba mamaki ka riga ka sani, amma ba za ka doka ce ban da lafiya, rashin lafiyan da nake cikin da ba zan warke ba. Ba za ka yaka ba, labudda a samu waɗanda suke masana akan ciwo. Illa anna alaihima, sai dai dole ne a kansu an yi to'ima an kulli yaumin miskinan, a kullum su ce da miskini. Bi i'ta'ihi hafanataini ta'am, a ba su tafi biyu, kaga mudu nabi biyu ya tafi dama ya ce muddai ne. Ngo amma a sharhi ne aka ce wasu na cewa muddun, wasu na cewa muddai ne, an yi saban tun farko kasan biyu ya ɗiba ya cikin dasi. Don haka nan za su ciyar da mudun nabi biyu. Kama annal mar'atal hamila, kamar yadda mace mai ciki, wal murdi'a da mai shayarwa, idza khafat ala hamliha, in ta ji tsoron cikinta, aw tiflaha, ko mai shayarwa ta ji tsoron ɗannan nata, aw ala nafsiha, ko ta ji tsoron rayuwanta, anna alaiha an tut'ima, ya wajaba ta ciyar. Nan kun ga abu biyu ne. Wannan ta ji tsoron ɗan ko duka ma guda biyu. Ma ko khafat ala hamliha, kaga ai ɗan ne ciki, kada ya samu matsala. Wannan ta ji tsoron ɗan, shi ma kada ya samu matsala. Kusa da juna suke, da ciki da ɗa za a ɗauke shi abu ɗaya ne. Kaga ba ta sha don kanta ba, ta sha ne don rayuwar wani. Ko? To ɗayan kuma sai ita tana jin tsoron rayuwar kanta, ita karan kanta za ta samu matsala. Ainihin au ala nafsiha, wannan ita ne rayuwanta ne zai shiga matsala. To nan duka guda biyun, rayuwan wani ko kuwa rayuwanta, anna alaiha an tut'ima, ya wajaba ta ciyar ma'a kulli saumin tasumuhu. Tare da duk wani azumin da za ta biya qada'an miske ko tasumuhu qada'an. Abinda za ta ciyar ta ta'imu miskinan ma'a kulli saumin tasumuhu qada'a. Za ta ciyar da miskini. Shine ƙarancin can, akwai kuma mudun nabi biyu dai, karanci mudun nabi ɗaya.
Ya ba da ko kuma ya
Eh me?
Yana nufin idan ya ɗauko ɗanyen abinci wanda ba a dafa ba, ya ba da, ya yi muku a ya ɗau mai ya dafa yadda za a ci.
Eh. Eh. A shi wannan dai mu dai a aya bata nuna mana dafawa ba. Amma kai in ka dafa, kaga yanzu misali mutane suna zaune, mutum zai mu da shinkafa ya bayar, sai wani ya tambaya ce ya sai an dafa, aka ce sai an dafa da miya. Kaga irin tambayoyin nan da ba a so. Eh, kaga an yi guda uku yau. Wanda da a gaban annabi ne aka yi wa'annan tambayoyi da mun shiga matsala. Eh? Eh. Ran da za a rama, in aka zo aka rama sai a ɗauka a ba da. Amma wancan wanda yake ciyarwa ba zai yi azumi ba shi. To shi wannan a Ramadana zai ba da. Wancan ko ya biya abin da ake kansa, kuma ga wannan ga sabulun wanke zunuban shi. Sai dai a ce masa kamar sabulun wanke zunubansa. Shi wancan mai ramawa ranan da ya zo biya, in ya biya kuma ga wannan. Ya biya wancan ma ga wannan. Ya biya wannan ma ga wannan. Shi kenan an gama. Wancan ko dama ba zai bayar ba. Yau dai Allah ya sa har magariba ta yi bai mutu ba, ina modon nabinsa guda biyu ya ba da.
To kaga in aka ce za a ciyar, daga nan za a fara cewa to miyar kuka ko shinkafa dage-dage. Eh? To yanzu misalin in an ce za a yi abinci, tsakani da Allah wani ba zai iya cin abinci ba sai da nama. To kenan sai da nama yanka nawa aka yi? Kaga abu ya sake tsawo. Eh? Kaga daga nan sai a fara to dahuwar da ice kuma fa da mai, kaga ya ƙara ƙaruwa. Gaga ga ice, ga ruwa, ga magi, ga cefane, ga wane ne. Kullum mutane suke jawa kasu inda an tsaya yadda Allah ce an gaba. Ita amu miske aka ce mudunnai guda biyu. To miye naka da karawa, amma kana iya karawa kai. Ba zamanin annabi ne ba, da zamanin annabi ne aka ansa sai ta shafi kowa. Kuma ƙarshen ta shiga wahala. To saboda kana aka ce ba da mudun nabi gaya abu da aka ce wanda ma mai hankali zai tambaya to shine a ainihin. To mu yanzu shinkafa ake bagana, mu dawa muke ci, a ba da adawa abin da kuka fi ci. Masara kuka fi ci, ku bayar da ita. Akwai wanda dibino ne abincin, ku bayar a dibino. Akwai wanda gari suke badawa suke ci, a bayar a garin. In ka je ma'aunansu ko ina gari zaka gani. Wancan ko wani wurin in ka je gari sai marmari ake cinsa. To irin abincin da kuce wasu acca ne, wani bai san accan ba, wasu ko a wurinsa ga ta nan tsubi tsubi ana ta nomawa. Wasu kaza ne. To irin abincin da kuke ci a garin ku aka ce ka ba da irinsa. Kai kuma ka tafi sai ka ba da miya. Wai fa dukka fa masu cewa wannan saboda an ce iti'amu, to iti'amu ta'amu zai zama abin nan ko a lugan ka zama ta'amu. Ainihin aka ce wanda ya sha nono zai mayar da ta'amu. Ana kiran abin nan din yanzu ba a kiran gero, kai bana ba abinci a ƙasar nan. Kai bana ba abinci a ƙasar nan. Ana nufin hotel hotel? Bana ba abinci a ƙasar nan, wato masu hotel ne suka yi, masu girka abincin sayarwa ne suka yi abin nan. Da an ce bana babu abinci a ƙasar nan, to babu masara ne, babu gero, babu dawa, damina ce ba ta yi kyau ba, shinkafa ce ba ta kyau ba, sai ce ba abinci. Amma ba ana nufin abinci mai miya ba. To haka.
Wannan da ke ma a kulli sirri sai ta sumu wa miskina.
Shi ne ai maganar da aka yi kenan. Ma'a kulli sau ma aka ce an tuta ima, kana can kana wani abu ne, an tuta ima sai ka ce miskinan. Miskini ba ga wurin ba. To ke za a ba mudun kenan. An tuta ima miskinan ma'a kulli saumin tasumuhu. Kaga maganar tambayar mai wancan cewar duk azumin da ta yi, in ta yi azumin ta gama sai ta ɗauko mudun nabi ta ba da qada. To haka kaga nan matsaloli sun fito kuma an samu fa'ida in dai ba an bar mawdu'in ba, duk maganganu masu ma'ana a cikin nan wanda zai maka fa'ida a addinin ka an faɗe su. Eh? Wanda an faɗe su tunda kullum me kake nema fita a wurin Allah. To ku an riga an yi bayanin dalla-dalla, sai dai ya sake ba da wani naharu wanda ma masu fahimta ya kamata ƙwaƙwalwansu ba ta iya ƙaƙulo shi. Ƙwaƙwalwa ba ta iya ƙaƙulo shi, to amma an ƙaƙulo mata ma tun da ba ita ta ƙaƙulo shi ba ta iya ɗauka. Sai ka haƙo ga abu mai amfani ka je mutane su binne shi, ka ɗauko ka haƙo sai ga sun binne shi sun wuce, sun tattake shi sun wuce, kuma shi ne mai amfani, sun tafi suna neman fudulu. Dubi wancan nahar dai, ya ce ku duba fil kalami, a maganan da magana ake bi wannan duka kaga zaka ga wata tambaya ta bullo, wani abu ne ke yawo a cikin zuciyar mutum kwatsam sai ga dama bari tambaya kan shi, har bai ma bari ba da ya tsaya ya kalli abin da aka karanta da ke dama warware matsalansa. Aka ce fil kalami ijmalu, a maganan nan akwai wani dunkulewa da aka yi. Me aka dunkule? Wa hadha tafsiluhu, ga tafsilinsa. Menene ainihin can da aka yi musamman maganan wannan hamilun nan, ina wurin aka ce illa alaiha, a'a na dan tsaya a wurin kaɗan ɗazu, illa anna alaiha, a'a kana sheku na wuce a kama annal ma'atal mar'atal hamila ba Daga nan kasa wal murdi'a idza khafat ala hamliha aw tiflaha. Ka gane ku? Zaka ce aw ala nafsiha. Kawai ai in kun lura abin da muka tafi, mai ciyarwa, mai shayarwa da mai ciki za su ciyar. Wannan shi ne ake ɗauka. To amma kuma akwai inda ita ta ji da ta tashi, me take jin tsoro? Ɗan take jin tsoro, ko cikin take jin tsoro, ko rayuwarta take jin tsoro? Sai ka dunkule aka shiru. To kaga nan mai fiƙihu abin da zai tsaye hango ce, ah, to wanne ne? Akwai bambancin tsakanin tana jin tsoron ɗanta ko cikinta ko tana jin tsoron kanta. To shine ce kun ga magana na ko ne dunkulewa. Sai masu basira ke hango, kuma basira ka sa kanka wannan karatun kake so ka gane. Ba wani abu can da ke yawo a cikin gari ba. Wanda ke yawo a cikin garin kaga an gitto shi, raddi za a yi masa ne. Ina cutarwa ne ake so, ina zuwa a ce kun ga kamar wannan wancan ɗauko sai a fasa shi. Kaga a sake aiki da shi tunda magana ce take yawo a gari ta shirme. To amma yanzu mun samu ilimi, waccan magana mai yawa a gari an fasa ta. Wannan shi da za mu in ku ba haka ba sai ka karanta wannan waccan magana mai yawo a gari ita take bin ka. Ai kaga magana mai magana ko nan da safe ba mun yi ta da jetsowa. Fi fil kalami ijmalun wa hadha tafsiluhu. Alhamilu wal murdi'u idza khafata ala tiflaihima. Ko kaga nan an hada da hamlu da tifilu na shayarwa. Fa alaihi mal qada wal it'amu. Wa in khafata, in suka ji tsoro ala nafsaihima, a rayuwansu suka ji tsoro, fa alaihi masiyamu duna al it'ami. Eh? Hai kaga an dunkule. In suka ji tsoron rayuwansu ne, to nan su yi azumi. Su ne ya tsiƙuna ai da wahala. Amma idan misalin ‘ya'yansu suke wannan kawai kaulan wahidan dole ne su ci. Amma wa in khafata ala nafsihima fa alaihima siyamu dunal it'ami. To wannan kenan. Don haka sai mu koma inda muka taso. Amma dai mazhabi na sai na shida ko? Wa fi siyami fawaidun diniyya wajtima'iyya aziba ushiru ilaiha bi lafzi in kuntum ta'lamuna. Ainihin cikin azumi akwai fa'idodi ta ɓangaren addini. A azumi akwai fa'idoji na zamantakewa masu girma. An yi ishara zuwa gare su da cewar in kuntum ta'lamuna, akwai fa'idoji. Kaga lafazin kanta in kuntum ta'lamuna, ta'lamuna ya kenan, sai kaga dole karatu bai da kai baya. Min hadhihi alfawaidi, daga wayannan fa'idodi na ɗaya, azumi yu'awwidu as-sa'imul khashyata, ko yu'awwidu as-sa'ima kenan al-khashyata min Allah ta'ala fi sirri wal uluni. Shi azumin kenan. Azumin nan na horar da mai yinsa tsoron Allah. Yu'awwidu yana horarwa, horarwa yurawwidu as-sa'ima, azumi na horar da mai yinsa al-khashyata, yana ba shi tsoron Allah min Allah fi sirri wal uluni, a ɓoye da bayyane. Da ka ga ana fara azumi za ga masallatai suna cika, suna cika, suna cika. In an fara illa dai shaidan shi ma ya biyo ya sake dagewa, duk da ina kulle, amma ai ba duka aka kulle ba, ogan aka kulle. Daga nan sai ga abu yana soko-soko, amma ana fara azumi za ga masallatai a kasuwanni cika suke, a anguwanni cika suke. Da asubahin nan in ka zo ka ga masallaci ka je wani daɗi ya ishe ka. Wato da dama in na yi sallah ba dan kada ce to me kake kallo, da sai na tsaya na kalli sahun huna. A kullum na so in dubi masallacin na yayi makil. Kaman ka ƙirga ɗaya biyu, ohe dai ka ƙirga da wayo.
Da rana ka zo daga fila kaza zuwa fila kaza sahu kaza ne, daga fila kaza zuwa fila kaza sahu kaza ne, daga waccar ma zuwa wannan sahu kaza ne. Shikenan ka riga ka kaddara tsawon kowanne sahu akalla zai ɗauki kaza. Shine in ka kalla sai ka yi, sai ka ƙirga sahun ɗaya, biyu, uku, huɗu, kaza kaza, fi ka ƙirga ka koma ce yau mun yi sallah mun kai dubu kaza. Yau a sallama mun kai dubu kaza. Wai wani ɗan uwana ne ya zo da la'asar. Da mu ya zo ya kawo min ziyara ne. Ya ce to tayi mu je mu yi sallah, sai ce ni na yi sallah. Ni matafi ne. Sai na ce to ka je zo mu je ka ƙara. Sai ce kai min fatawa in ƙara, ce na ma fatawa ka ƙara. Nake dan ya zo in shigo. Yace da ya shigo na ce shiga ta nan ina zuwa. Yace wallahi ma nan da na shiga cikin masallaci na har aka kabbara ban yi nafila ba. Ina ƙirga sahu, abun ya burge ni. Zai ƙirga sahu sai ya ga mata. Yi kalli mata ya ga malam sun tafi sun ta sama sahu 20. Yana son ya ƙirga adadin sahun matan, ya dawo ya ƙirga adadin sahun mazan, ya ga tsawon sahun kowane sahu aƙalla me zai ƙirga don ya ga cewar mun yi sallar la'asar adadin mu kaza. Yace malam ya na ƙara ya kallo har ka shigo kace a daidaita sahu. To wannan jin malaman na suna ta shouting daidaita sahu, shiru wa kabara wa daidaita, to kada tsofai tsofai a gane ne wannan kalle kalle. Ne na haƙura. Sai da yana ce min Allah ya saka ma da alheri, wallahi na ji daɗin wannan abin da kace da sallah, ban taɓa sanin sallar nan haka kuke sallar ba, kai wannan sallah ta bani daɗi. Shi kawai abin da ya ga samari malam sun ta san masa hukuma sha dukkansu kowanne wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, ga 'yan mata can sama da su kaɗan, tsofaffi ciki kaɗan ne, sun ta san masa 20. Can ya duba ya ga an yi wa wasu 'yan haila layi, kowace da littafin ta tana karatu. Ce maza tun da ba za ku yi sallah ba, kowace ta fita ta je ta zauna ta kalli alƙibla ta ci gaba da karatunta. In karatu ba a waje ta nake ba, karanta Qur'ani, karanta assignment ɗin ki, karanta kaza. In kin ga dama ɗauko Hisnul Muslim ki kama zikiri ki fara roƙon Allah a cikin abin da ake, zai miki fa'ida. Zai miki fa'ida. Ya duba ya gani ce kai na gode wa Allah. Na gode wa Allah. Ban iya ƙirga adadin kona. To da asubahi in aka je sallan anguwanku da asubahi ana azumi Allah an ka daga har waje. Irin masu masallatai yan ƙanana da akan abun nan ɗin nan gareji ne, kafin a je maza ga shimfiɗu har waje. Kai wani abu da za a ɗore wani daɗi ya sheka a yi sallah a gama, ka kalli mutum bai ma magana ba, bai ba kai masa maga wani farin ciki ya kashe ka. To duk wannan fa'idan ai sai azumi. In ba azumi, azumi farkon bakin cikin gama azumi da zai same ka, ka ga masallaci ya daɗe. Tun daga azhar ran nan aka kira sallah azhar, Allahu akbar, kaga an daɗe sahu biyar, sahu kaza. Da za a yi sallah azhar sahu 10. Mata sahu wajen 10 za a yi sallah azhar, a yi la'asar haka, a yi magariba haka, a yi isha haka, a koma a buga da asubahi, kaga dole sai an ce mata kuma na can. Kun matsa daga asalin masallacin ku, ku koma iyakan masallacin ku. Maza sun kusa ƙwace masallacin su, cika masallacin su. Wannan gwan mala abin gwani da ɗai kaman ka tsaka kana ta kallo haka. Oh, iko sai Allah. Kai musulunci da daɗi. Wa azumi da daɗi. Akwai farin ciki duk mai abin nan ainihin da ce kai. Sallah asubahi in bai sallah asubahi da kai bai dole ka ɓoye. An ɓarko daga sallah asubahi kai bacci dole ka ɓoye, kada ka dinga ƙirga hanka munafuki munafuki. Tun ba a ce maka munafuki ba za ka mayar da kanka kai ne munafuki. To don haka kaga ainihin azumi na sabar da ainihin mai azumi, na koya wa mai azumi tsoron Allah a sirri da bayyane. Na biyu, kasru hiddati shahawa. Azumi na karya kaifin sha'awa. Yakan dakushe kaifin sha'awa. Waliza arshada al'azifa, wannan yasa a aziba aka shiryatar da maran mace wanda bai samu aure ba ila sau mai dinga azumi. Ba kashe sha dakushe ta ke tana nan sha'awa. Da aka yi azumi, kada ya azumi ya ci kayan marmari bayan ya gama azumin ɗin. In yi azumi Ya buɗe baki sama-sama, ya yi sahur sama-sama, in ya ɗauki lokuta zai je gaba ki ɗaya mace ta fita a ransa. Sai dai ba zai, amma idan kai azumi kai buɗe baki cikakken buɗe baki da kai da wanda bai yi ba kusan a wannan sha'awa bai maganinsa. Azumi ne na magani, magani kawai da bukatan ƙa'idoji. To wannan ƙa'idan wannan azumi yi ma tasiri idan kai azumi kada kai buɗe baki da kayan daɗi, da kayan masu gina jiki. Sai kai azumin ɗin kai buɗe baki haka garau-garau sama-sama. Zai ma amfani. Akwai naharu. Ali hadithi ya ma'ashara shabab, ya taron shababu matasa, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wanda ya samu daman aure daga cikin ku yayi aure. Wa man lam yastati, wanda bai samu dama ba, fa alaihi bisiyam biso, lalle ya dinga azumi. Fa innahu lahu wija, shi yanke sha'awa ne gare shi. Ai khisa. Wannan kenan. Sai ainihin fa'ida ta uku. Yurabbi shafaqata war rahmata fin nafsi. Azumi na horar da na renon tausayi, yana renon jin ƙai a cikin rai. Duk mai azumi za ka same shi da tausayi, za ka same shi da jin ƙai. Ko faɗa ya taso da ce ka san Allah in ban da ba don muna azumi ba yau. Ka ci arzikin ina azumi. Tausayi zai zo masa sai ga bai kamata mai azumi irin wannan ba. Na huɗu, fihi musawatu bainal agadiyai wal fuqara'i wal asharafi wal awda'i. A cikin azumi akwai wani nau'i da daidaituwa tsakanin attajirai da fakirai. Kana da shi ba za ka ci ba tun sahe har magariba sannan za ka ci. Shi ma talaka haka, wane ne ma haka, akwai nau'in wani wanda za a zauna wuri ɗaya bai ɗaya a ba da horo iri ɗaya. Wal asharafi da masu mulki, ba wai maganan wanda mai mulki ne da shi da talaka duk ɗaya ne. Wal awda'i da mutane waɗanda suke na ƙasa ba masu daraja ba. Akwai naharu. Naharu yana ce al asharafu jam'u sharif wal awda'u jam'u wadi wa huwa dani'u. Wannan kenan. Na biyar, ta'awidul umma. Azumi na koyar da al'umma an-nizama wal wahadata wal ima wal wi'ama, na koyar da tsari. Wato mu rayuwarmu da dama muna addinin musulunci tuni amma ba ma cin gajiyar rayuwar, gajiyan rayuwar. Ya kamata lokacin da kake cin abinci akwai tsari. Idan ka ci abincin to ba ka ƙara cin abinci sai wanda lokacin ya yi. Da wannan za ka samu tsara rayuwarka. Abinci za a ci da magariba, za a ci da asubahi. To haka, sannan kuma ga irin adadin abin da za ka ci. Sannan ga nau'in abin da za ka ci. Idan ya sake mutum ya zame shi ɗan ya shigo, kawai ta sai ka mutum ya tattaro kayan alatu, kayan kaza, kayan kaza, kayan kaza, sai ka ga azumi ya zama mai ƙanƙanin amfani a gare shi. Tawhidul umma an nizam wal wahada da haɗa kai, wal wi'am da ɗinkewa son juna. Na shida na ƙarshe, yuzhibul mawadal mutarassibata fil badani wa bidhalika tatahassanu sihhatu sa'ib. Azumi na tafiyar da ainihin gurɓatattun sinadarai da ke cikin jikin mutum. Wato wani irin wani Hausa in yayi kyau, yadda azumi yadda ka san juye, wanda ‘yan mashin kan yi, wanda mota masu mota kan yi, a zubar da baƙin man nan gaba ɗaya a wanke, sannan da irin abun da za a wanke da shi a zo a samai, sai ka je mota ta yi suwal. Da kanka za ka riga ce kai motar nan taka ya dai, sai ai na mata juye ne. To azumi kamar wani juye ne.
Za ka iske yayin da mutum ya azumi ya gama ya dawo tangaran, wani nauyin jikinsa duka sun tattaru, sun tattaru, sun tattaru, suna raguwa, suna fita ta hanyar gumi, suna fita ta hanyar ciki, suna fita ta hanyar kaza. Gaba ɗaya mutum ya share cikinsa, hatta cikin jininsa an share masa abu da za a share masa. Abubuwan gurɓatattu wanda ba su iya fita sai ta hanyar wannan yunwa. Suka haka Allah ya shirya mana wannan. Ba tare da babban likita ya gaya mana shi ba, mu da buƙatar shawarar likita a nan. Yuzhibul mawadal mutarassiba, suna da rai gurɓatattu wanda sun gama aiki fil badani, a cikin jiki. Wa bidhalika tatahassanu, da wannan ne sai kaga sihhatar sa'imi tatahassan. Lafiyar mai azumi na daɗa irin kyautatuwa. Ba mu son a kawai akwai yanzu mutan da ce to yanzu ka daina cin abinci daga safe zuwa da yamma. Tunda shi kafiri ne baya azumi. Sai azumin dole ce ka daina cin abinci daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, kar ka ci komai, kar ka sha komai, ka bar cikin, shi ne zai yi kaza, shi ne zai baka kaza, shi ne zai baka ci. Allah sarki, mu da ma an koya mana. Sannan mu in mun yi mala da za a ba mu. Akwai na harko li hadisi sumu tasihhu wasafiru taganimu. Ku yi azumi sai ku samu lafiya. Ku yi tafiya za ku ci riba, za ku yi ilimi. Siru fil ardi. Akwai ilimi a tafiya, akwai gogewa a tafiya, akwai sanin abubuwa a tafiya. To kuma da wannan dai za mu tsaya ko? Shaharu Ramadana sai gobe. Ina ji ina kallo. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.